Labarin waɗansu abokai su uku. Wata rana waɗansu samari su uku abokan juna suka tashi daga garinsu za su wani gari neman aure. Kowanne ya wankin kayansa, suka yi ado, suka kama hanya. Suna cikin tafiya sai ƙaramin ya ce, "Ku ci gaba, na iske ku, ni zan ratse." Suka wuce, shi ko ya ratse ya rabu da hanya kaɗan, sai tarar da wani ɗan akwati ɓarayi sun sa to ya faɗi. Ya duba gaba, sai duba yamma, bai ga kowa ba. Ya duka ya ɗauki akwatin, ya ji da nauyi, ya nemo wani dutse ya fasa. Da fashewarsa sai ga kuɗi ciki cunkus su lalla. Ya durƙusa ya sa hannun rigarsa ya ƙunshi, ya fito da gudu ya bi ƴan uwansa yana kira. Da suka ji kira suka tsaya, ya ce, "Albashirinku." Suka ce, "Goro." Ya ce, "Kun ga abin da na tsinta?" Kowanne da ya kyalle ido ya ga kuɗi, duk suka yi ta murna, suka koma gefen hanya suka ƙidaya, suka ga fan 24 ne da sisi. Wanda ya tsinto kuɗin na kirki ne, saboda haka ya ce sai a raba, kowa ya samu fam takwas takwas, sisin nan kuwa mu sayi abinci da shi mu ci. Da babban sai ya ji haka sai ce, "To ma da lamun gode, Allah ya ban mu tare. Amma abin da ya fi sai ka tafi gari maza ka siyo mana tuwo da tsire da sisin nan namu. Mu ko mu ajiye kuɗin, in ka dawo sa'an nan mu raba." Yaron da ya tsinci kuɗin ya tashi ya nufi gari da gudu. Da ɓacewarsa sai babban ya ce, "Abin da ya fi sai mai dabara mu karɓe kuɗin nan mu raba mu biyu, wato fan 12 kenan." Ɗaya abokinsa ya ce, "Lalle gaskiyarka. To ya za mu yi kenan?" Babban ya ce, "Ina da dabara. Ga wani maharbi can, mu kira shi mu ce ya shiga kogon itacen nan, in an yi magana ya riƙa amsawa." Suka kira maharbi suka gaya masa duk abin da suke so ya musu da abin da suke so su karɓe wa ɗan uwansu, har suka ce sa ba shi lada. Da maharbi ya ji batun kuɗi haka ya yadda. Ya shiga kogon kenan sai yaron ya komo, da hango shi sai suka fara kuka. Ya ce, "Lafiya?" Suka ce, "Na fa lafiya. Itacen ne ya ƙwace kuɗi duka." Yaron ya dubi itace ya ce, "A ƙarya ne, itace da baya magana ma ina kai ga sata. Ko dai ku sake shawara." Daga nan sai mutumin da ke cikin itace ce, "Wacce shawara za a sake? Ni na ɗauke, kuma in kana tsammanin kai ka fi ƴan uwanka jaruntaka to zo karɓi. Matsiyata 'ya'yan zamani waɗanda ko iyayensu ma ba su san girman su ba balle wani." Ko da yaro ya ji haka sai garzaya, bai zame ba sai gidan sarki. Ya gaya masa duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sarki ce, "An ta san munafunci, ya za a ce itaciya ta yi magana? Ina ƴan uwanka?" Yaro ya ce suna can gindin itaciya. Waziri ya dubi sarki ya ce, "Ranka ya daɗe, ai sai ka sa ni in tafi in jin gaskiya ne, ka san ikon Allah ya da haka." Sarki ya ce, "To sai ka tafi ka gani." Yaro ya shige gaba har gindin itaciyar nan, suka tarar da ƴan uwansa can suna ƴan koke-koke kamar da gaske. Da ganin waziri suka ce alhamdulillah, suka faɗi suka yi gaisuwa. Waziri ya dube su ya ce, "Ku ne itaciya ta ƙwace muku kuɗi?" Suka ce, "Imu ne ranka ya daɗe. Daga mun zauna nan gindinta muna kidayawa sai muka ga guguwa ta tashi ta murtuke wurin, duk ƙura ta buce mu, muka rasa inda muke. Can an jima sai ta natsa, muka duba kuɗin da ke gabanmu, suka ce ɗauke mu. Muka shiga tonon ƙasa don muna tsammanin ƙura ce ta rufe su, ba mu ga ko kwabo ba. Muka tashi za mu faɗa da juna don kowa na tsammani ɗan uwansa ne ya ɓoye kuɗin sa'ad da muke ta kanmu yayin da guguwa ta buce mu. Da muka fara zage-zage sai muka ji kamar daga sama an ce, "Kada ku zargi junanku, ni na ɗauki kuɗin. In ku kuna jin wata-wata ne ku zo ku kwata." Muka duba babu kowa, sai dai magana muke ji na fitowa daga itacen nan. Da maharbin nan na cikin itace ya ji haka sai ya nisa ya ce, "Wannan dahir ne." Waziri ya dube sai ya ce, "A ai ku ashe da gaske ne." Itaciya ta ce, "A da kana tsammani ƙarya ne, sai ka zo ka kwatan musu." Ko da waziri ya ji haka sai riƙe baki ya ce, "Ki mun gafara, ni ba ruwa na aiko na akai." Nan da nan sai aika aka faɗa sarki ya zo da kansa ya gani, domin an ce gani ya kori ji. Can an jima ya tunkaro duk da mutanensa, da isuwarsa waziri ya ce, "Ranka ya daɗe, kaga yar itaciyar da ake marƙabu kanta." Da maharbi ya ji haka sai ya ce, "Wai wai wai, ni ce yar itaciya? Kai ne wato kun da kace min yar itaciya? Har ɗan tsugunin nan naka ka isa zagi na? Daga yau ba ka sake duban kamata ka ce mata yar itaciya ba." Da jin haka fa sai hanta waziri ta kaɗa, ya faɗi ya sujada yana ta ahi yana roƙon gafara. Sarki ya tsaya tsayin daka ya dubi kogon itacen nan, ya ga lalle mutum na iya shiga. Ya lura da gindinta kuma ya ga sawun mutum kamar ya hauta. Ya dubi takon nan ya ga dai bai daidai da na ko ɗaya daga cikin samarin nan masu kuɗi ba. Ya tuna tun da yake bai taɓa jin ma wanda ya ji magana aljanu haka a fili ba. Kai karewa ma dai tunda annabi ya kaura aka bar jin irin wannan al'amari. Ko da ya lura da haka sai hakikanci makirci dai aka kulla dan a cuci yaron nan da ya tsinci kuɗi.
Sai ya dubi waziri da ke ahi ya ce, "Ka tashi, kore kake wa sujada?" Ya juya wa itaciyar ya ce, "Yanzu dai ko ki ba su kuɗin su tun da girma da arziki, ko kuwan sa ƙone ki. Da mutum da aljani ni duk wanda ya tasan mazalunci cikin ƙasata sai na ga iyakarsa." Sai itace ta ce, "Kai dai tsaya kan mutane, in ka faɗa aljanu sai kai a ga iyakarka." Sarki ya dubi mutanen da ke na ya ce, "Duk ku saro kirare." Suka ruga nan da nan suka cika gindin itaciyar nan da itatuwa da kirare. Ya ce a kawo ashana, aka miƙa masa, ya tasan ma itaciyar zai kunna mata wuta, duk kowa ya riƙe baki. Maharbi da ya ga dai in ya ƙyale minti 2 lalle zai halaka, sai ya ƙara ya ce, "Dan Allah ranka ya daɗe, kada ka sa wutan nan, ni ba kowa ba ne, mutum ne, bari in sako dan Allah." Nan da nan sai mutum ya tsirgo da kogo da kuɗin riƙe a hannunsa, ya faɗi ya gaida sarki, ya tsuguna nan ya feɗe masa biri har wutsiya. Sarki da mutanensa suka yi mamakin wannan al'amari. Mutane suka yi ta cewa lalle sarki shi ma aljani ne. Nan take sarki ya sa aka yi wa yaran nan biyu azzalumai da maharbi bulala 50-50, ya sa aka kai su gidan kurkuku su yi wata shida shida. Ran da za su fito kuma a kewaya da su gari kowa ya gansu. Ya ɗauki kuɗin duka ya ba yaran abinsa. Yaro ya faɗi ya gaisuwa ya tashi ya koma gidansu. Sarki kuma ya koma gida. Kullum an tada taɗin ya dubi waziri ya tuna da yadda ya goho da ƙaton bujansa sai ta dariya.